Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi, musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku, idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Hakika kowace mace za ta yi fatan mallakar miji irinsa, domin kuwa yana da duk wani abu da ‘ya mace take buƙata a gurin namiji. Haka kuma ɓangaren kyau da kuɗi, hakika wannan bawan Allah, Allah ya mallaka masa komai. Duk da cewa ni kuɗi baya burge ni, domin kuwa in dala ce ni ma a cikinta na tashi. In dai kuɗi ne, to ni ma a cikinsa na taso. Harkar kuɗi ba ta ɗaya daga cikin harkar da take burge ni a rayuwata wadda za ta sa ni in zaɓi miji domin ta. Har kullum burina shine in sami miji wanda zai ji tausayina, ya kula da ni kuma ya tausaya min a duk irin yanayin da nake ciki. Babban burina na samu mijin da zai riƙa nuna mani soyayya. Wannan dalilin ne sa ba zan yi gaggawar amsa wa Anwar abin da yake da buƙata ba. Tabbas ya zama wajibi a gare ni na natsu kafin na yanke shawara. Anwar ya katse mani tunanin da nake yi tare da faɗin, "Ranki daɗe, ke nake saurare. Don Allah don Annabi na roƙe ki, don ƙaunar da kike yi ma annabin rahama, kada ki ce mani ba kya sona. Domin kuwa yin hakan daidai yake da ki ɗauki igiyar farin ciki na ki datse ta da almakashi. Ni kuwa da ki min haka gwara ki ɗauki zuciyata ki soya ta a cikin kaskon wuta. Hakika hakan zai fi mani sauƙi a kan ki furta mani kalmar ba kya sona." Tabbas Anwar ya yi matuƙar bani tausayi, ganin yadda ya maraice mani tamkar zai yi kuka. Idanuwan Anwar sun kaɗa sun yi jajirar tamkar gauta. Hakika tabbas Anwar yana cikin matsanancin tashin hankali. Na ɗaga kai na dube shi, ya min wani kwarjini. Don haka na sadda kaina ƙasa sannan na ce masa,
Ka yi haƙuri.
Ka yi mani uzuri kaɗan bani lokaci.
Ina da buƙatar nazari kafin na yanke shawara.
Anwar ya ƙara cewa sannan ya ce mani, "Haba gimbiyar mata, haba sarauniyar mata, ina laifin ki sanar da ni makomata a yanzu? Hakan shine zai iya sa ni na samu natsuwa a cikin zuciyata." Na ce da Anwar, "Ka dai haƙuri, ba zan iya gaya maka komai yanzu ba, amma in Allah ya so yarda zan sanar da kai duk halin da ake ciki." Haka Anwar ya haƙura ba don ya so ba. Nan take muka yi musayar lambar waya, ya tambaye ni, wani suna zan saka. Nan take na faɗa masa, ya yi murmushi ya ce mani suna mai daɗi kuma mai kyau. Na yi murmushi ni ma na ce masa na gode. Hakika kalaman Anwar akwai tausasa zuciya. Bayan mun gama da shi muka yi sallama. Ban zame ko ina ba sai cikin gidanmu. A falo na tarar da mama a zaune da ita da ƙawayenta su Hajiya Liba da kuma Hajiya Kubura.
Na durƙusa na gaishe su sannan na miƙe. Abin mamaki sai na ga sun yi mani wani kallo a sheƙe, abin ya matuƙar bani mamaki. Jikina ya matuƙar sanyi sosai, na ɗaga ido na dubi mama na ga bata ce mani uffam ba. Raina ya matuƙar razana sannan na miƙe na wuce zuwa ɗakina. Zuciyata cike take fal da fargaba da kuma tunanin irin kallon da na ga su Hajiya Liba suna yi min. Shiga ta ɗaki ke da wuya sai na ji Hajiya Liba tana cewa, "Ni fa ban taɓa ganin hankakiyar mata irin ki ba, mai da ɗan wani naka. To ni ɗan waje ma ina ruwana da shi barantana wani ɗan kishiya. Kawai kin sakar mata fuska sai abin da ta ga dama take yi a gida. Maimakon ki saita mata hanya, gida ya zama mallakin ki ke kaɗai, amma kin tsaya sai ɓata wa kanki lokaci kike yi. Kin ƙyale ta kin zamar da ita tamkar wata 'yar cikinki sai wani nuna mata soyayya kike yi. Yanzu gashi nan duk ta fi sauran 'ya'yanki fawa a gurin babansu, kuma gashi kin san tana da ɗan banzan kyau. Nan da nan cikin wani ƙanƙanin lokaci za ta iya samun mijin aure, ta bar miki 'ya'yanki a gida." Mama ta ce wa Hajiya Luba, "Banda abinki Hajiya Luba, ai ɗa na kowa ne. Idan ka rene shi baka san wane ne zai maka rana ba. Cikin su da Zanuba da sauran yarana duk ɗaya na ɗauke su domin kuwa dukkaninsu tarbiyya ta ce. Idan kin kula da Zanuba tun tana ƙarama nake riƙe da ita, kin ga kuwa ita ma ai ‘yata ce." Dariya Hajiya Luba ta yi ƙyaƙya hada tuntsirawa, sannan ta ɗago ta dubi mama ta ce, "Lalle kin cika marar kan gado." Ta dubi mama sannan ta ce mata, "To ki sani ɗan kishiya sartse ne, ɗan ƙarami ne idan kuwa ya shige maka yatsa sai ka raina kanka. Ina tabbatar miki da duk yanda kika kai da son wannan yarinyar da kuma irin abin da kike yi mata to duk a banza. Na tabbatar miki da cewa idan har yarinyar nan ta je wurin dangin uwarta, tabbas wata rana sai sun kitsa mata hanyar da za ta yi nasara a kanki. Ke ba ke ba ma har ma da sauran yaranki, don su san yadda za su yi dukiyar mijinki ta koma ɓangarensu domin su sakata su bararraje su wala a kan dukiya. Don haka mu dai shawara muke baki ta gari, amma idan kin ga dama. Idan kuwa kin ƙi to ki tsaya kallon ruwa, tabbas kwaɗo zai miki ƙafa. Yanzu dai gashi nan kina gani a kan idonki, har gida samari suke biyo ta amma Kausar ko mashanshani babu. Kin ma ji da kunnenki wanda ya biyo ta yanzu ambasado ne, idan ya aure ta kin ga dukiya tasu, da ita da abin da za ta haifa. Amma kin ga idan kika yi yunƙurin haɗa shi da ‘yarki, to kin ga shi kenan, ga dukiyarsa ga kuma dukiya a gidan mahaifinta, kin ga arziki ya sauka a gidanki. Arziki zai ci gaba da malaluwa a cikin danginki, talauci kuwa har jikokin jikokinki babu su babu talauci." Hakika maganganun su Hajiya Luba da kuma Hajiya Kubra sun yi matuƙar tasiri a cikin zuciyar mama. Don haka sai mama ta dube su tare da faɗin, "To yanzu ya kuke so za a yi? Kun ga dai shi wannan saurayin asali da ya zo Zannuba ya ce yana so. Bayan haka kuma ita kanta Kausar ba za ta taɓa yarda ta yi wa yayarta ƙwacen saurayi ba. Yanzu ta ina kuke ganin ya dace a ɓullowa wannan abu?" Hajiya Luba ta kece da dariya sannan ta ce wa mama, "Kawo kunnenki ki ji." Mama ta kara kunnenta a jikin bakin Hajiya Luba. Can zuwa wani ɗan lokaci dukkaninsu suka kwashe da dariya har da shewa. "To yanzu yaushe za ku raka ni gurin malam na ƙwangen mai busar mutuwa?" Mama ta tambaye su. Hajiya Kubura ta ce mata,
Ke dai ki tanaji daloli, domin aikinsa kamar yankan takobi yake ga yawa jini na wuce.
Aikinsa matuƙa akwai biyan buƙata, amma kuma akwai kashe 'ya'yan banki. Mama ta ce musu, "A haba, ai kuma kun san in dai har wannan ne to babu wata matsala. Kun san kuɗi ina da su, kawai dai yanzu ku bari mu sami lokaci sai ku raka ni." Hajiya Kubura ta ce mata, "To lalle sai kin hanzarta domin kuwa da zafi-zafi ake dukan ƙarfi." Nan dai su Hajiya Liba da Hajiya Kubra suka yi sallama da mama suka fita suka bar gidan. Tun bayan tafiyar su Hajiya Liba sai mama ta canza min gaba ɗaya. Ta daina yi min wasa kuma ta daina sakar min fuska, ta daina jana a jikinta.
Mama ta ɗaure fuskarta kwata-kwata ba ta raɓata, wanda na rasa dalilin faruwar hakan. Yau ma dai kamar kullum ina zaune a cikin ɗaki, abin duniya duk ya bi ya dame ni. Ga tunanin abin da yake faruwa a ɗan tsakanin nan, ga kuma tunanin Aiman da ya saka ni a gaba. A 'yan kwanakin nan tunanin Aiman ya matsa mani, kwata-kwata ya hana ni sakewa. Sannan kuma ga tunanin Anwar shi ma wanda ya shiga zuciyata. Tunanin Anwar ya kai ya kawo a cikin zuciyata wanda yake neman in amince masa, amma kwata-kwata na ƙi yarda da hakan. A gaskiyar magana zuciyata na neman ta yaudari ƙwaƙwalwata da abin da ni kaina ban san dalili ba. Zuciyata tana yaudarar ƙwaƙwalwata da abin da ni kaina ba zan yarda da shi ba, ma'ana Aiman. Zuciyata ta kamu da san Aiman ne wanda kuma ƙwaƙwalwata ta fi tunanin Anwar. Soyayyar Aiman ta kama ni a lokacin da ban yi zato ba. Kullum zuciyata cikin tunanin Aiman take. Ni da kaina ban san lokacin da na kamu da san Aiman ba. To amma tabbas abin da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa. Ba don komai ba domin shi Aiman bai ma san ina yi ba, kuma koma ba don wannan ba. Tabbas zuciyata tana son Aiman ne, amma haƙiƙa ba zan taɓa iya rayuwa da mutumin da ba shi da imani ba, mutumin da ba shi da aiki sai kashe mutane. Lallai tabbas ba ya ce za a yi na rayu da mutumin da na tabbatar da cewa ba shi da imani. Mutumin da na sha ganinsa yana kashe mutane wanda ni ban ma sani ba ko ɗan fashi ne. Ga kuma damuwar da mama ta sake jefa ni a ciki a karo na ƙarshe. Haƙiƙa ina cikin matsanancin tashin hankali na rashin sakar man fuska da mama take yi. Kira na ji mama tana yi min na sauri na miƙe, ƙirjina yana bugawa, zuciyata kamar za ta fito daga cikin ƙirjina. Saboda tsananin tsoro da razana da ta kama ni, domin daga jin wannan kiran kai ka san ba kira ne na lafiya ba. Na fito ya zuwa falo na zo na ce mata, "Mama, gani." Wata uwar harara mama ta galla min tare da yi mani wani kallo a wulaƙance, ta ce mani, "Ke dan ubanki ba na ce miki ba na son wannan ɗan banzan lalacin naki ba? Kin wani zo kin jaɓe sai ka ce wata tsohuwa da tsohon ciki. Kullum ina yi miki faɗa akan wannan shegen lalacin naki na yawan kwanciya, amma har kullum kamar ba kya jin abin da nake gaya miki." Mama ta hauni da faɗa tare da balbalin bala'i, wanda ni kaina ban taɓa gani mama ta yi min irin wannan faɗa ba. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa yi mana comment da like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyoyin da muke sakawa. Ga masu buƙatar ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi, a yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store mai suna Algaita Media TV domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Sallama nake yi, sallama.